Mai daɗi.
Yawwa!
Ai da za ka kwashi girki.
Ai na san kina so na wallahi. Haba, ai dama na san duk wannan turka-turkan da ake yi kawai dai ana yi ne kafin wani lokaci. Haba. Mahaukaci. Yawwa! Yawwa! Yawwa!
Kwashi girki.
Jimmalo, jimmalo. Ba buta ne? Yawwa, jimmalo. Miƙa min buta. Eh. Yawwa! Jimmala 'yar baba. Ki sha kurumin ki ki huta. Kai. Ai nake baki labari. Yau gwagwarmaya da na sha, na sha gwagwarmaya da giwan nan. Na sha gwagwarmaya.
Ga buta, bari zuba ma ruwa.
Yawwa. Haka ma yayi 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 yawwa. Shi yasa nake son ki. Wallahi son ki nake yi. Ƙaunar ki ya gama mamaye zuciya na. Eh. Ina son ki. Ina begen ki. Eh, ma'ana habibi muhabbat muhabbat.
Ci abinci.
Yawwa.
Ci abinci.
Wallahi baki da mutunci.
Dama ni da kai na da mutunci.
Allah baki da mutunci. In ban da tsabarar rashin mutunci a ce wai wannan shine abinci, ba komai a cikin nan wurin. Me wannan? Ce miki aka yi ban da lafiya?
Maganin mahaukata ne da maƙaryata.
Ke ce mahaukaciya.
Kai ne mahaukaci.
Allah ke ce mahaukaciya.
In ban da hauka da wawanci ka mai da ni kaman ban san me nake ba. Ka zo ka ci wai kai kaɗai ka je ka kama giwa dan ka raina min wayo. Kai ƙaryan ma ka rasa inda za ka yi sai ta giwa. To in duk dangin ku za ku taru ba za ku kama giwa ɗaya faranta na kai ka dube ka kaman guntun aski.
Bara a ci abincin ba. Na ce bara a ci abincin ba.
Ci abinci.
Kin ji ko?
Ƙoshi ba zan tattara
Mara mutuncin banza, mara mutuncin wofi. Wallahi da mu sa kafan wando ɗaya da ke.
Kafan wando ɗaya ai mun daɗe da sawa.
Kin ga ni fa ina miki, ina rangwanta miki a cikin gidan nan.
Ka daina.
Allah.
Ka daina.
Allah ina rangwanta miki a cikin gidan nan.
To ka sake ni mana.
An ki a sake ki.
Ashe baka da zuciya.
Ai bara a sake ki ba tunda baba tana son ki. Shi yasa Allah da ba da haka ba wallahi da ni da
Ashe baka da zuciya kenan.
Eh, ban da zuciya.
To wahala.
Na ji ban da zuciya.
Ka haɗu da wahala.
Aikin banza, aikin wofi.
Ga ka da kai ka Aikin banza ka dawo ka zo kana raina mun giwa.
Mara mutunci.
Ina hanyar wannan. Eh. Aƙalla dai a misali na haɗu da aljanu sun kai 80,000.
Aljanu. Ta.
Na same su a ƙofar gida suna karyawa, aƙalla tifa da tirela.
Eh.
Ka samu kamar tifa 80, tirela 80.
Na aljanu.
Na abincin aljanu.
Sun tara.
Sun tara shi suna ɗiba.
Guguru kenan komi?
Na ce musu a'a, abinci na ce maka, guguru kuma wannan abincin yunwa ne.
To gani na yi wato Ɗanlami.
Na'am.
Abin namu ya ɗauko kana so ka rena mun hankali.
To ɗan duƙununu da imin ta yi.
Eh. A cikin aljanun ɗan duƙununu.
A cikin Aljanun har da ɗan duƙununu. Dan da zan wuce ce kai zo, na ce to. Na ce malam wane sunanka? Ya ce shi a cikinsa sunansa ɗan duƙununu.
To bari ɗan duƙununu gaske ya ji ka. Eh, shugaban shan Lipton. Ɗan duƙununu shugaban shan Lipton. Eh, bari ya ji ka.
Awal kenan kake.
Ah, to kai yanzu da kaga aljanun da ba a karkace za ka zo ba?
A'a, ni da muke kwana da su wuri ɗaya.
Aljanun.
Kai! Amma albishirinka.
Ɗan wake.
Mazan ƙwarai suna jeji.
Eh, a.
Yanzu ina kaga duba ƙafata.
Eh.
Allah da ikonsa.
Sun dumina.
Duba.
Eh, ka ce an tugo rogo.
Ai ina ta fari sal ɗin nan.
Alƙur'an kama an fere rogo.
To ka san dama idan Allah ya kawo bazara.
Eh.
Haka za ga kafan mutane fari sal.
Ni ma shekaran jiya matata ta koro yaro wai baya wai. Na ce to ai yaro ya yi Suna da
To mazan ƙwarai suna jeji.
Na ce assalamu alaikum.
Wa alaika salam.
Ba kwa jina ne kanne?
Wa alaika salam. Gani.
Ina ɗan sai ni kallon mai kada. Allah wallahi.
Mai kada.
Ko yanzu kai. Allah ko yanzu. Kai.
A kai yaro hatar. Hatar.
A albishir.
Dan wake.
Na ce daga daji ne.
Da.
Eh. Yau na yi gwagwarmaya da giwa. Amma Allah ya bani sa'a na hau kan giwa.
Gi. Gi.
Dan sa abin da nake so na zo ne domin je gida in sha.
Kai.
Nan yawa magana giwa giwa.
Beben ina ne?
A da kaga giwa mai dogon baki.
Kaga bakin tan nan? Tashi ta tashi da ni sai da ta luluka da ni. Sai da ta shara ta dawo ƙasa. Ni ma na ɗebe ta. Na yi wujijjiga da ita. Sai na zuba ta. Round! Allah ya bani iko. Kaga takwabin nan? Sai kika sai jini yana malala a ƙasa.
A Allah ni.
Garbati.
Amma kar ka manta ni aminin mahaifinsa.
Garbati.
Zai so yana girbe ni da tsalla.
Garbati.
Na'am.
Ina Garbati? Allah ne. Wannan zance na yayyanka wannan nama yanzu na lulluɓe da ganye.
Mu kayan
Don haka abin da nake so, zan je gida, mai ɗaki na ta min girki.
To kaga.
Eh, ta min girki.
In dai wannan
Zan je in ɗebi girki.
Ana yi.
In na ɗebi girki, in na ɗan shakata na huta, na baje a tabarma, zan zo sai in same ku, sai mu je mu ɗebo nama.
Kallon naman giwa.
Kaga naman nan za mu ƙaru, al'umma za su ƙaru. Ka kai makoci na ne.
Ko yanzu mun karu.
Yawwa, don haka zan shiga. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jimala. Salamu alaikum. A'a. Wani haka ne cikin gidan ne ke faruwa ne? Me haka? Wani malami ne ya ce miki in ana bayan gida ba a amsa sallama?
Ni ba jahila bace, ko a yanzu na iya alwala kuma na iya karatun Fatiha, kai kuma fa?
Ku ji shirme, wai da ta yi alola, to in ba tsoro ba ki amsa min wannan tambaya. Qur'ani izu nawa ne?
Ka inna lillahi wa inna Gaskiya kai jahili ne, izu 80 ne.
Qur'ani izu nawa ne? Ka ji jahilci ai. Ka ji jahilci, shi isa aka ce ku dinga zuwa gun malamai. Suna kuna ɗaukan karatu. In ba jahilci ba, wace miki Qur'ani izu 80 ne? Izu 50 ne.
Kai babban jahili ne ma.
Eh.
Malamin da zaka je ka tambaya, ka je ka tambaya, Qur'ani izu 80 ne.
Gafara, gafara. Jahilar banza, jahilar wofi. Gafara, wai wani wai waye ce maka eh, ni waye ce miki ba amsa sallama a bayan gida? Gafara. Yau ki mutum ki ba wuni.
Wallahi zaka
Wai wani wai ana bayan gida ba amsa sallama. An ji ba duk malamin da ya faɗa miki jahili ne. Allah jahili ne. Wai Qur'ani izu 80 ne. Ne abu izu 50 ki ce 80. Ni ne.
Ana gafarta malam, ina da tambaya ne.
To.
Dan warware mun ita.
To.
Saboda abin da ya shiga mun duhu.
Na'am.
Ana gafarta malam, abin ne kai. Waya aka yi yawanci mutane cin amana yayi yawa. Saboda mutane za ga ka nuna ka yarda da su, amma su ba haka suke ɗaukan mutum ba. Za ga mutum ka dunƙula kuɗi maƙudai da yawa ka ba su, sun je su juya su ci arziki su dawo ma da naka. Amma sai ka ga gaba ɗaya in suka samu sun guje ka, sun ci maka amana. Za a ga mutum kuma ka ɗauka aminantaka ka ba shi, shi ma nan dai haka. Abun kawai ya kwacibe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Usaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce in zamani da tashin kiyama ta gabato, abubuwan da za su yi ta faruwa kenan. Saboda Yahudawa sun riga sun gurɓata mana rayuwa. Wannan hali ne na Yahudanci. Allah ka tsare mu. Cin amana bai da kyau, haramun ne. In mutum ya amince maka, ka yadda da shi, kar ka ci amanansa. Saboda cin amana yana daga cikin munanan zunubai. Husaini, ina ma gargaɗi, kar ka yadda mutum ya amince maka ka ci amanarsa. Mummunan abu ce, mummunan aba ce. Yahuda sun riga sun tsotsar da mu wannan lamarin. Ah, cin amana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta mana. Allah ƙara mana yawan rai.
Kallamu?
Na'am, Allah gafarta mana.
Kai ne a nan yau?
Kaga auliya magadan annabawa.
Ganka A birkice.
To, Allah gafarta.
Lafiya kuwa?
Lafiya ba lafiya. Ba komai ba ne, Allah gafarta. Face me ɗaki na. Al'amarin ya kai da in na faɗa sai ta faɗa. Ba ɗa'a ba ladabi tsakanina da ita. Kaga wannan bai dace ba.
Akwai jahilci a cikin lamarin.
Ba ɗan kaɗan ba, Allah gafarta. Sai na faɗa ta wani hayayyake ni da masifa. In ce ƙurin jahila ce ki. Ki ce wai ta ce wai ƙarya ne, ni ne jahili. Allah gafarta, ba ma wannan ba. Eh? Shekaran jiya ba na mantawa. Na shiga cikin gidan nan ina ta ƙwala kiran sallama, ina ta ƙwala sallama. Baiwar Allah nan, Allah gafarta. Wai ita ba za ta amsa sallama na ba saboda wai tana bayan gida.
Wai ba tana bayan gida ba a amsa sallama. Na ce wani jahili ne ya faɗa miki haka? Wa ya ce miki in ana bayan gida ba a amsa sallaman mai gida kamana? Kaga wannan jahilci ne. Wa inna ilaihi raji'un. Eh, na'am.
Ai haramun ne magana a bayan gida.
To.
Saboda a lokacin da kake biyan buƙata, mala'ikun da suke tafiya da kai juyawa suke yi.
Allahu akbar.
Amma a lokacin da kai magana juyowa za su yi, in suka same ku kuma a cikin tsiraici, tsine maka za su yi. Haramun ne amsa, haramun ne ma magana a bayan gida. Ba kyau.
Subhanallah.
Haramun ne.
Ka ce malam na yi aika aika.
A'a, haramun ne.
To, wannan dai sai dai mu ce Allah ya yafe mana.
Allah ya gafarta.
Amin, amin, Allah gafarta.
ya yafe
Amin, amin. To, Allah gafarta. Sa'an nan sai karo na biyu. Na ce mata, ke dai Jimmalo, ke dai Jimmalo. Na rantse da Allah, ke ɗayu ya ki ga annabi. Take ce min ai ita gwara ita ta iya alola. Na ce alola, ya gafara. Me kika iya al'amarin ibada? Take ce, na ce to in ba tsoro ba in tambaye ki, ki ba da amsa. Yarinyar nan ta ce in tambaye ta ko ma menene, dan ji amsa daga gare ta. Allah gafarta. Na ce mata to in ba tsoro ba Alƙur'ani izu nawa ne? Saboda ƙungurmin jahilci yarinyar nan wai ta ce min wai izu 80 ne. Na ce gafara.
Izu 80?
Wai izu 80 ne. Na ce gafara. Jahilci, ka ji jahilcin ai. Jahilcin ta a fili ɓaro ɓaro ta nuna min. Na ce mata to Jimmalo, Alƙur'ani ba izu 80 ba ne. Alƙur'ani mai girma izu 50 ne cif. Na ce Alƙur'ani izu 50 ne.
Kanu inna lillahi wa inna. To ai Alkur'ani izu 60 ne, Kallamu.
Subhanallah.
Izu 60 ne.
La ilaha illa.
Alkur'ani ai ba izu 50 ba ne. Ita ta kai ta izu 80, kai kuma ka tsaya izu 50.
To, Allah gafarta.
To Alkur'ani izu 60 ne, haka aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara ma Annabi daraja. Ko ɗigo ɗaya mutum bai isa ya ƙara ba, kuma bai isa ya rage ba. Saboda Allah ya tsare kayansa.
Na'am.
Allah ya kange kayansa.
Na'am. To, Allah gafarta malam dai an yi kasassaɓa. Eh.
Shi yasa na gaya maka ka shigo nan majalisan ka nemi karatu. Jahilci bala'i ne.
Mummunan ciwo ne.
Jahilci mummunan abu.
Mummunan ciwo ne. Ai ni na gani a wurin Malam Garbati, a wurin Garbati. Da shi da Ɗanlami. Allah malam, jahilcin da bayin Allah ne yake kansu. Kare in an sa bari sun sani. Ƙungurman jahilai. Na gani a wurin Garbati. Da shi da Ɗanlami. Eh, annaina ne. Ina ce musu a kullum su zama masu ilimi.
To ku zo ku nemi karatu.
To Allah gafarta.
Ka ɗauko iyalinka su shigo nan gida. A cikin gida matan gida za su koyar da ita alwala, sunnonin alwala, farillan alwala, duk wani abu za a koya mata.
Haka. To.
Kai kuma ka zo yanzu ka ga Malam Usaini ya ɗauko daga Bakara, gashi mun doso Nasi.
Haba, yawa, na ce wa nake gani ne kaman Usaini. Da na san shi ɗan tsamurarre ɗan ramammi, amma na yanzu na ga ya cif cif. Ya sha tabarraki.
Alƙur'ani ne.
Eh,
Saboda ka san mu yanzu a zamaninmu sai ka ɗauki kuɗi ka kashe, ɗanka ya je ya nemi, ka nema masa soja, ko ya tafi je yi doctor, ko ya tafi je yi kansila, a'a, ciyaman. Ba an ce bai da kyau ba ne.
Na'am.
A'a. Amma wannan Alkur'anin ita ce fa wanda za ta cece mu ranar gobe kiyama.
Haka ne.
Saboda Annabi ranan da zai yi ceto.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Annabi ya yi ceto, makarantan Alkur'ani Annabi zai nema musu alfarma.
Allahu akbar.
Ya Ubangiji, wa'annan makarantan Alkur'ani ne suna neman ceto.
Na'am.
A cikin juri'a Annabi zai ce su ceci mutum 40.
Allahu akbar.
Kuma za su yi ceto.
To.
In ba Alkur'ani ba, wa zai maka?
Babu.
Duk abin da za ka neme shi a duniya, a nan za ka bar shi. Wannan kuma za ka tafi da shi har gaban Ubangiji. Don haka ka taho ka nemi ilimi.
To, Allah gafarta, ilimin nan da ina ce ko sai an shirya saboda yanayin al'amura.
Ba maganan shiri.
Na'am.
Ka shigo zaure, harafi ɗayan an koya maka ka tafi ka bi shi. Ba makararre.
Na'am. Wannan.
Ka taho Alkur'ani ba ka makara ba.
To, Allah gafarta, watan wayannan ayoyi da kai ta ja da hadisai masu nau'i kala daban-daban, watan sun ratsa min zuciya.
Kallamu.
Tabbas.
Allah Ubangiji ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya shiryar da kai.
Amin.
Don Allah ka taho da iyalinka.
Amin.
Ku zo ku nemi karatu.
Ai, Allah ƙara ma yawan rai, ya malam. Insha Allah za ka ga Eh, za ka gamu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Za ka gamu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Usaini, ka raka shi.
Yawwa.
Ka raka shi, Usaini.
Na gode.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Ka gaishe ta.
Na gode.
Ayi haƙuri.
Na gode.
Ayi haƙuri.
Ba komai, Allah baka.
Da ya saci talo-talon nan, Alƙur'an yana je an kulle mai ciki. Allah wallahi. Allah. Saboda nan ya kara jiya an sace talo-talon nan guda ɗaya. Jiya an sace talo-talon nan wani guda ɗaya. Wani irin rashin mutunci ne wannan?
Yaya kai da waye?
Talo-talo na ake bi ana ɗaukewa.
A yo ya huce ƴan ƙwadagonka.
Nan wata kwai kusa, kwai kusa. Eh, ni ma na ga alaman ƴan
ƙwadagon. Ba zai wuce ƴan ƙwadagonka ba ai.
Eh, kuma ka ga biri yayi kama da mutum. Allah kuwa ni ma na fara zargin yaran.
To, kai baka yanka masa sun ci ba, baka yanka iyalanka sun ci ba.
A gidan uban waye ake yanka talo-talo? Ko baƙo ba a yanka mai talo-talo bare ɗan ƙwadago.
To.
A ka ji ɗaure wa ƙarya gindi.
Amma kai da adalci ya kamata ko guda biyu ka rinka yanka a rinka ci a gidanka ko?
To.
Assalamu alaikum.
Amin.
Na ce assalamu alaikum.
Amin.
Wa alaikumus salam.
Me haka? Ɗanlami, me haka?
Nukan da shu. Eh, da shu.
La ilaha Illallah.
Da takalmatu. Da takalmus.
Kai!
Yaro.
Wai yanzu haka dama na ɗago wajen anguwarsu mai gari?
Me wannan?
Da wannan takalmin wannan haɗa.
Yanzu dan Allah me wannan?
Me haɗa?
Wani takalmin Jimmalu.
Eh, Na ji takalminta ne.
Takalmin Jimmalu. Guda ɗaya.
Kaina ne ya zafi.
To.
Garbati.
Na'am.
Ina Ɗanlami?
Ga wani.
Wata hayaniya muka yi da mai ɗaki.
Ubanta.
Yau ɗin ma?
Hayaniya muka yi da mai ɗaki.
Jimmala, Jimmala ƴar baba. Jimmala ƴar baba.
Jimmalo da aka ce.
Jimmalo ƴar baba.
Jimmalo.
Eh, ai Allah ya haɗa ka da ƴar tsohon katigi.
Gaskiyar magana.
Ka je ka auri Goyon.
Ɗanlami. Ba na jin daɗin auren nan.
Ba za ka ji ba.
Iyalina ba ma jituwa.
Ba za ka ji ba fa.
Gaskiya.
Domin ka riga ka shiga har wuya.
Laifin gwamma ne.
Ka shiga har wuya.
Ban gane ba.
Na fito Ningi.
Ningi.
Ningi dai waccar.
Ningi garin su Yahaya Ansa.
Allah da ikonsa ina zuwa daidai junction ɗin Magama.
Eh.
Sai na sami Yahaya Ansa da ɗan ubansu da Jibo.
Aramma Jibo.
Da Barisa.
Eh, Aramma Jibrin. Da Ali Chibok. Da Ali Chibok.
Ka san me aka musu?
A'a.
Kunun ganye.
Gahi da rowan goro.
To, a kan kunun ganye suka rinka casu in casa nan suka kaca-kaca da leda suka ɓata jikin.
Ka maza je ka ci a baka goro a can. Maza.
Ina kuke?
Eh.
Garbati.
Eh, ina jin ka.
Wai, ni auren nan kan.
Eh.
Asalin auren nan kan.
Eh.
Eh, na ce auren nan kan.
Eh, wanne ne na?
Asalin auren nan kan.
Namu ko naka?
Nawa.
To.
Me haɗi na da auren ka?
Babu.
Ko ba kun biya abin nan ba ne?
Tun ba ma kaciya ba nake da mata.
Ni auren nan inda wannan yanda za a yi a samu a Jimmalo na ce.
Jimmala ƴar baba. Yaro.
Na?
Wato gwamma ta riga ta tsinka ma waya.
Ban gane ba.
Eh, jatumarka gwamma.
Ban gane.
Ita ta ja ma wannan bala'i. Saboda auren nan.
Me haka?
Gaskiya tsaya. Ka faɗa yaro. Allah yaron nan ya faɗa.
Allah a wuyansa sai ka aje buhun masara.
Kai, a? Da yake ni ɗin abokin mahaifinsu.
Eh, a kai.
Duk inda na taɓa ba zai ɗau mataki ba. Amma kai kana garajen kai hannunka zai iya marin ka ma.
Na ga alama.
Eh, A ya haƙuri.
Allah ya wanke shi ma. Allah ya wanke. He, kwarare shi.
A he, ci albarkaci na.
Goma na
Wannan cikin takalman garanta ne ma.
Magani?
Na ce ba ni. Me haka? Me haɗa ka da takalmin matata?
Allah baka.
Me haɗa ka da takalmin matata?
Allah baka haƙuri.
Kaga.
Kai akwai abin da ya haɗa ka da takalmin.
Mu ba mu
Eh, akwai abin da ya haɗa. Na ce akwai abin da ya haɗa.
Eh, kin taho ko? Wallahi, wallahi in biki zo ba za mu samu damuwa da ke, na gaya miki. Na miki girki mai daɗi, sai kin zo, ina nan ina jiran ki. Za ki sha labari sai kin zo. Wannan abincin ma da yanzu zai ƙarasa haka, sai ɗan shiga ɗaki in miƙe.
Kafin nan in ta iso sai ka kira ni.
A'a, ɗaya. Akwai sharaɗi. Sai mun jira shi ya zo. Kuma ya yi ya tafka sata kuma mu mu riga shi ci? Abe. A.
Mu zauna.
Me haka? Gafara, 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 gafara ta can.
Yarinyar nan ta iya girki.
Wa ya ce? Ni nake yi. Ni nake yi. Allah ni nake yi.
Allah ya mun bakwai bakwai.
Allah ni nake yi.
Amma ka kwan biyu da irin. Nan ka han kake.
Amma ka ba.
Allah mi. Allah mi.
Amma Allah ya shirye ka wallahi.
Amin.
Sata kake?
Wai ya man tambaye Ya tambaye shi saboda Allah.
Wannan fa abincin sata ne.
Kun haɗu da ita da ka je ɗauka ko kuma ya?
Ita nake taho da shi.
Allah zai shirye mu wallahi.
Amin.
Alƙur'an gun.
Bani, bani nan, bani nan. Bani nan.
Alƙur'an gun.
Na mai ɗakin nawa?
Ɗaya ne yan gwangwan dama.
Allah ya ni.
Allah ya an Sai an kai tukunya.
Allah ya ni. Allah ya ni.
Ɗaya ne yan gwangwan dama ya ce min yana jiran ku kai masa kwanan zai siya. Mu je kai mu ɗaya ne yan gwangwan.
Allah ba ku isa ba.
Bari in tanadi.
Allah ba ku isa ba.
Kai ɗaya.
Allah ba.
Mijin hajiya.
Ƙarya kake yi. Allah ƙarya.
Ai, kai fa girkin ma
Allah mi. Allah mi. Ina jin kunya.
Ka sake kwanan.
Allah mi.
Kai ba kaɗa faranti ba ne?
Garbati.
Allah. Sai an kai tukunyan nan gun ƴan gwangwan.
Ɗaya ne yan gwangwan.
Kawai ai sata da kyau. Bari in tura.
Allah mi.
Na shiga uku. Yanzu nan fa na ɗaura abinci, to gashi ba tukunya babu abincin, na shiga uku. Inna lillahi, to ko aljanu ne a cikin gidan nan? Kai, na shiga uku.
Assalamu alaikum. Jimala, wai kalanki tun daga waje ina ta jin hayaniya da surutu.
Dalla can kaka dame ni, ka banni in ji da abu guda ɗaya. Na ɗora girki yanzu yanzu nan an sace, zaka zo kana min ihu.
Amma renan baki da kunya. Allah baki da kunya. Kin ma raina min hankali. Tun da kika zo gidan nan, kin taɓa ɗora girki a gidan nan? Girkin nan na ga ni nake yi. Wanki ni nake yi. Duk wani ɗawainiyan gidan nan ni nake yi.
To ayin baka sani ba, wanda aka damu da shi shi ake wa girki, ba wanda ba a damu da shi. Mai gida, anya ba kai ka zo ka sace abincin nan ba?
Ni na zo na ɗauka, kin ji ko? Ba ruwa na.
Hakuri, kaka tofe ni da yawu.
Na tofe ki.
Sannu da zuwa ƙawata, kin sha hanya. Wallahi na sha hanya. Kwana biyu. Alo, ban taɓa tunanin za ki zo ba.
Kin ga tun da aka gama biki na dawo ne? Wallahi raina ya ɓaci, matukan ɓaci. Duba irin gidan nan za a ce za a aje ki? Saboda Allah, saboda Annabi. Gaskiya in ni ne ba zan iya ba wallahi.
Ai ni din ma da kika gani kawai ina haƙuri ne da biyayyen iyaye, amma ba zan iya zama a cikin gidan nan ba.
Amma gaskiya yi haƙuri fa, dan ma dai ɗan uwanki ne.
Wallahi da ba ɗan uwana ba ne, ai tuni na sa mu auren da ita na yi gaba.
Gaskiya kina haƙuri da zaman gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya?
Ya ba zan kalle ka ba, ka tafi tuntuni ka bar mutane babu abin karyawa a cikin gidan nan. Kuma ka san na yi baƙuwa fa.
To ni ai ni na manta ma wallahi akwai baƙuwa a cikin gidan nan. Na manta. Dan haka ku yi da barbarin ku irin na mata. Ni na shiga ciki.
Lallai ba ka da mutunci.
Yawwa.
Wai wannan neman mijin? Kin gan shi wani biri-biri wani irin haka?
Kamar mahaukaci haka nake haƙurin zama.
Kin gan shi wani biri-biri kamar ɗan boka?
Ba sai kin yi magana ba, ba zan shiga in juye mishi rashin mutunci a cikin ɗaki.
Yaya na shigo kina wani bibiyo ne? Menene kuma?
Ai kai ka cika cikakken mara mutunci. Ƙawata ta taho tun daga garin Kano. Ka tafi yawon ya maɗiɗin ka kai da abokan ka kun tafi kuna munafurcin matan mutane, ba za ka kawo mana abincin karya ba. Wai na maka magana kake ce min wai kai baka san da wata baƙuwa a gidan nan ba.
Ni ina ruwa da wani baƙuwa. Kin ce min baki baƙuwa. Sai ni. Babu ruwa na yawwa. Sai ki san yadda zaki da ita.
Ka san yadda za ka yi da mu.
Allah baki da mutunci.
Kai kan wallahi ka ji kunya, ka yi babbar asara.
Eh, kin ji kunya, kin yi asara ne. Amma ba Yau na tofa miki yau.
Ka je ka tofa ni.
Na ce na tofa yau. Gabara ke ce mara mutunci. Yawwa, sai ki san yadda zaki da ita. Ni na ruwa na da ita.
Zan san yadda zan yi da ita kamar yadda za ka dawo ka same ni yau a cikin gidan nan wallahi.
Yawwa, ni na fita.
Wallahi ka ji babbar kunya kai ka. Asara.
Yanzu haka kike fama?
Ya zan yi ƙawata, sai haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri kin ji.
Allah ya kiyaye na gaba.
In ban yi haƙuri ba ma ya zan yi? Haƙuri ya zama min dole.
Amma Allah ya ɗaura ta.
Salamu alaikum. A'a, baƙuwan fita za ta yi ne? Yawwa. To a sauka lafiya. Sai dai duk da ba a rasa nono a riga. Yawwa. Ga wannan. A rage na moto ko? A'a, a haɗa muke da raken ne?
Na Allah can ka bani wuri.
Naga haramun ne mai da hannun kyauta baya.
Ina riƙe kayan tsiyanka.
Ke ce kayan tsiya. Allah ƙarya kike yi. Ke ce kayan tsiya.
Duba inda kike yanzu. Da kin fi haka, amma duba inda kike. Duk kin lalace.
Yawwa. An zo bini bini da raba mun aure. Da tsinka min igiyan aure ko?
Allah ya sauwaƙe.
An rasa miji. Eh, an zo an samu yarinya baiwar Allah. Eh, da raba mun aure. To ƙarya kike yi.
Duk wari kake.
Na an yi warin. Na ce an yi warin. Kar ki ga Allah ke ga kin ga fuskan ki na Allah mu ma wallahi rashin mai ne. Allah rashin mai ne. Ina yin mai da hasken mu wallahi. Ko?
Da wannan irin mijin ma ai gwara babu.
Wallahi ƙarya ne. Ƙarya kike yi. Tsaffi na na faɗa miki.
Kai?
Allah da hasken mu. Wallahi da hasken mu.
Da wannan?
Kawai yanayin yau ne.
Gwara in zama ta har abada haka.
Yawwa. Kin zo da ki wargaza min al'amarin cikin gida ko?
Ba ruwana.
Yawwa.
Babu ruwanta gidanka a wargaje yake.
Ƙarya kike yi. Munafukan banza munafukan wofi.
Wargaje yake tun da.
Ai tun da na aure ki an gama. Wallahi ya rage naki. Ai
Da Kano da Kaduna da kewaye duka magama a gabansu. Amma Wa alaika salamu.
Salamu alaikum. A'a, Garbati.
Malam Kalamu.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaika salamu.
Wai ana ta gyare gyare ne?
Wallahi ina gyara dangan.
Zahiri na ga can ya bule.
Wato awakin nan ne suka sa ni a gaba.
Eh.
Kaga daga can kwana dai uku kenan ina gyara dangan.
To ba sai a musu turke ba.
Wallahi ya na ganka shi ne.
Eh, na ganna a kintse. Daji na nufa.
Daji.
Sosai mako. A ka san na dan samu tsautsayi wancan karo har an samu hutu da sauransu. Shi ne na ji yanzu na tsimi.
To ina kallon.
Na gani na malam Garba.
Wato abin da na lura da kai, gaskiya baka jin magana. Kai kafaffe ne, gaddama tsiya ce da kai, he ka ce makahon jaki.
To wani abin ne?
Kaga kwanan baya da aljanun nan suka danke ka a dajin. Ba dan Allah ya sa malam na rayu ba. Na sa ka a gaba da ruqiya da roƙon Allah. Ka samu lafiya. Da yanzu fa kana da kana tsince tsince a bola fa.
Ah, ina Garbati.
Da ni in ba gona.
Na taɓa ka da alheri.
Na ji ka.
Ka ga wancan lokaci?
Eh.
Da abin da ya kasance?
Na'am.
Na bar shiri na a gida ne.
To.
Amma a wannan lokaci a kintsa nake tsaf.
Eh.
Eh, kuma zan shiga jeji.
Eh, zan shiga jeji. Zan yi gabar, za su yi kudu. Eh, in na shiga jeji zan yi gabar, su kuma za su yi kudu.
Suwa?
Su almatsutsan.
Aljanin.
Su kuwa.
A waya suka gaya ma haka?
Kwantar da hankali.
Ta.
Abin da kake tunani ba zai kuma faruwa ba.
To shi ke.
Yawwa.
To ma Allah ba da sa'a.
Eh, a huta A huta gajiya.
Eh.
A huta gajiya.
Allah ba da sa'a.
Yahu.
Allah ba a je ka. Je ka. Allah ba da sa'a.
Sai na dawo.
To madalla.
Yawwa.
Yawwa. A'a, yar uba. Shi wannan bawan Allah kullum a hanyar daji. Ni dai ban taba ganin wani nama. So ɗaya dai na taɓa samun sa akan kwana yana gasa bushiya. Amma baka taɓa kama wani nama mai kirki ba. Kullum a hanyar daji. To shiga daji. Mu muna nan. Da Kano da Kaduna da kewaye duka.
Babu na baba na cika an gadon sa tumbe mutu faɗa an ban karaban tabbuka bura uba. Kowa ya karo da mu zai faɗi. Ya sai dai bai karan da mu daidai ba. Dakata mun uban mai ninki. Muziyacin na kuma riga na dafa. Ko yau ko yanzu. Ko yanzu yanzu dan an ban karaban tabbuka bura uba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me yake faruwa?
Kin san maza a koda yaushe. To soja ma yake jin taken Najeriya ke ga.